Barkanku da zuwa Hausa Blog TV.
Tawa? Ina son gaya ma President Bazoum ga wani abu da ya mance da shi. Da Allah da Annabi ya kula da abun nan. Frontier ta Nijar nan bisa gada, wallahi tallahi police na cutar mutane. Dan Allah da Annabi Bazoum kai magana a buɗe frontier ɗin. Saboda suke samun kuɗi, mutane na shan wahala. Sun zama masu kuɗi, ku kuna can kwance da asambile da kowa ya ki magana. Ya kamata ku magana gadan nan a buɗe ta. Ya mutum zai zo a ce a ruwa. Wannan ruwan sun kashe Nijeriya, ya haihu Nijeriya 50. An ki magana kawai ganin kowa ya zama wawa. Ya kamata a yi magana saboda Allah. Misali president ka musu magana a buɗe wurin nan. In ma wani abu ne mutum ya biya ya wuce. Zai yi wa ga gada ta ƙasa a ce wai mutum sai ya shiga ruwa. Pirogue na flotte da mutane, mutane suna mutuwa. C'est pas normal. Sannan abu na biyu, yan asiran su na Nijar ba sa aiki da kyau. Barayi ne yan asiran su na Nijar. Gaba ɗaya asiran su na Nijar mutum ya accident ba su biyan mutum. Monsieur le président, dan Allah dan Annabi ka musu magana. Mu ba mu kaga kai aiki ya maka yawa. Kenan mu da muke kote kote tun kasa mu ya kamata mu ga maka abin da ke faruwa. Assurance ta Niger, c'est des vauriens. C'est des vauriens, monsieur le président, ka kula da su. In kai accident ba a baka kuɗin ka, dan Niger in yi accident sai dai ta kai da kawo ta shan rana yana ta yana dawa suna ba mutane wahala. Barayi ne gaba ɗayan su. Dan Allah monsieur le président ka musu magana, mu muka zaɓe ka. Ka hau wannan mulki kuma muna fatan Ubangiji Allah ya baka lafiya kai aikin nan lafiya. Abin da muke mafata kenan, muna son Niger kowa ya zauna ya kama Bazoum aiki dan Allah dan Annabi. Kun dai ga Burkina jiya sun je yan Boko Haram an haɗa kai da people na ƙasa an je an ci uwar yan Boko Haram gaba ɗaya. Ku yan Niger kuna nan kwance kun saki baki sai dai sojoji. To ya kamata mu jan mu tattaru mu kama mu sojoji a shiga dajin nan. Duk wani ɗan kamuro ba ɗan Boko Haram mu ci uwa te. Sai an jima.